Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumin mu, ba bako bane shi a cikin wannan tasha mai albarka mai suna DZ Hausa TV. Gashi yau shi ma ya ƙara dawowa cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu jarumin mu, ka ƙara gaya masu kallon ka sunanka.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hassan Ahmad, wanda aka fi sani da Magajin Ibro. Kuma Babandi Tela a cikin Kwana 90.
Masha Allah.
Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
To yanzu Babandi, Babandi 90 days ko kuma ce Babandi Kwana 90, duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma Magajin Ibro, duk cikin mun aiki ne ma haka. Yanzu tambayar mu ta farko da za mu yi maka, muna da tambaya ɗai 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 daga guda 1 zuwa 50. Za ka iya ba mu amsar su?
Allah ya bani ikon amsar su.
To masha Allah, yanzu da farko masu kallon ka za su so ka gaya musu a lokacin da ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood, ya kai da 'yan uwanka da gidanku da abokananka, yaya kai da su a lokacin da suka fuskanci ka fara harka ta fim?
To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai da farko ina gode wa Allah ƙwarai da gaske, kuma na gode, na gode, alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya ban masoya. Kuma farko ni gaskiya kafin na fara magana zan ci gaba da godiya masoya na.
Gaskiya.
Wallahi ina da masoya, kuma ban taɓa tashi da tsanan wani ba a zuciyata, saboda ni ba ni na yi ka ba, ban taɓa yi wani baƙin ciki akan rabansa ba. Ba rabona ake baka ba, rabanka kake samu. Alhamdulillah, na gode Allah da ya ban wannan basira har na gane haka. Kuma ya Allah ya cire min baƙin ciki da hasada a cikin zuciyata. Kuma duk mai yi, ni ba zan ma fatan bala'i ba, Ubangiji ya cire masa. Idan kuma ba zai cire ma ba, ya Allah ka nisanta mu da shi kowane ne. To da farko na fara harkar fim, kuma da na fara gaskiya gidanmu ba a sani ba. Na fim guda ɗaya, shine Bala Kafinta. To lokacin da ne wannan fim ɗin, gaskiya ba a sani ba a gidanmu, domin fim ɗin sai dai shekarar da wani abu ma bai fito ba.
Ok, Bala Kafinta shine na kamfanin Magarya?
Yauwa, na jin Ilyas Tantiri ne.
Eh, ok, Ilyasu ne.
To da na yi wannan fim ɗin, gaskiya da na fuskanci abun ina so in ci gaba da yi, gaskiya na ji na nemi izinin mahaifiyata. To Allah ya ji kare mahaifina da su, Allah ya mar gafara, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mahaifina da rasuwa. Kuma na je na nemi izinin mahaifiyata, ta bani yadda cewar lafiya, kar fim ya haddasa min gaba da ɗan uwana musulmi ko wani ɗan uwana mutum ko waye. In zauna akan cewar ni na tafi zan nemi abinci kuma in ci abinci a ciki har in taimaki wani idan Allah ya bani dama. To na fara wannan abin da ya iyaye na gaskiya, kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode iyayena, ba zan daina gode musu ba. Kuma na gode masoyana, wannan abun shi yasa gaskiya masoyana suke so na, kuma ni ma ina son su. Wallahi ba zan taɓa rigima da wani akan fim ba, saboda wannan abun da iyayena suka taka mun sharadi. Alhamdulillah, na gode musu. To kaji dalili. Gaskiya ban taso gidanmu ana faɗa ba, ni ne dai mai ɗan zuciya zuciya ma a gidanmu. To amma ni duk irin wannan abun Allah ya rufe asiri, na daina irin wannan abubuwan saboda ba shi da amfani. Idan aka ce Allah ya baka masoya, dole ka ɗebo ruwan haƙuri ka zuba kanka. Idan ka ce rigima za ka yi da wancan, ka yi da wancan, baka san wa zai taimake ka ba a duniya. Saboda za ka iya zuwa ka rigima da masoyinka, in ka yi da makiyinka ma ba za ka gane ba. Duk da dai na san cewar ni gaskiya ban ga makiyina ba, saboda in ma kana kina ni na san yanayi ne na rayuwa, wata ran za ka so ni. Kuma abu ne na rayuwa, dole kai halittacce ne kai kamar yadda aka halicci kowa. Saboda haka baka isa ka tsinci kanka ka ce kai kamar annabi, ka ce kai ba wanda ke kinka ba. Annabi ma ya samu hasada, kuma ƙarshe ya riƙe ɓangare ɗaya, Allah ya riƙe, sai ya zama annabin Allah. Saboda haka mu mun gode Allah da ya ba mu ikon yin wannan abu, ba mu taɓa zama da wani dan mai gaba da shi ba. Na gode Allah, alhamdulillah. Kuma masoyana ina ci gaba da gode muku, na gode sosai wallahi.
Yayin da ka fara harkar fim, wane ƙalubale ka riska ga mutanen gari, abokananka, 'yan unguwarku da sauran jama'a? Wane ƙalubale ka riska lokacin da aka waye gari aka ce la ai wane ne a cikin fim kaza? Wane ƙalubale ka riska a wannan lokacin?
To gaskiya ina ganin a yanayi na rayuwa, kowa in ya haifi ɗa burinsa a ce ya zama malami. Kuma idan aka haife ka aka tarbiyyantar da kai, burin iyayenka shine kai ma ka haifa ka tarbiyyantar, shine ake cewa zuri'a ta gari. Na farko babana malami ne, wallahi malamin Qur'ani ne sosai matuƙa, kuma yana da har almajirai ne da shi. Amma rayuwa kun san komai yi ne na Allah. Allah in ya halicce ka shi zai zaɓa ma duk abin da ya dace da kai, sai dai mu roƙi hanya madaidaiciya abun Allah.
Gaskiya.
Alhamdulillah, na gode Allah kuma na gode masoya. Lokacin da na fara harkar fim, dole ne kowa ya kai sai ka riski ƙalubale a cikin jama'a wanda kake tare da su, har da nan nesa ma wa'anda duk baka san su ba. A duniya yanzu ba wanda ake kallo irin Ɗan iska ko ɓatacce ko mai ɓata mutane irin ɗan Hausa fim. Ba zan ci ba iskanci a fim ba, wallahi tallahi ana yi, matuƙa ana yi. Kuma wanda kake ganin cewar su ne ɗin, sai ka ga ba su suke yi. Wanda kake ganin su a mutunci a daraje, wallahi tallahi yawanci su ne yan iska. To amma ni ban fidda suna ba, ku yi haƙuri, kar ku ce ko irin za a zargin da wani. A'a, ban san kowa a ciki ba, amma misali nake yi, saboda yawanci abin da yake faruwa, mutanen gari suna kallo na irin wani ɗan iska ne, ya iskance, ya yi waye da sauransu. Ni kuma zuciyata akan neman abinci ta tafi cikin masana'antar fim. Ban taɓa tafiya da niyyar cewa zan kwanta da wancan ko zan bata da wani ko zan kwanta da wani ba, irin na zama ɗan iska ne bariki ko ne luwaɗi da wani, ko kuma na je yau gashi na je dan na ci mutuncin addini na. Wallahi tallahi ban taɓa tafiya da wannan manufar ba a zuciyata. Ni neman abinci na ci kuma na je, kuma zan iya kare hakkin addini na a cikin wannan abu. Idan duk wanda yake kallon comedy duka, ni halina nake nuna mutum ne mai abin dariya a duk inda na zauna. Kuma ni da magiya ma na shiga fim domin ina da abin dariya a cikin mutane. Har a ce mun dan Allah ka shiga fim, wallahi za ka samu abin da kake so a fim. Shi arziki na Allah ne, abin dariya daban, arziki na Allah ne.
Gaskiya.
Kawai na dinga ganin irin to ni fim baya ga wani ban, ni kwata kwata ban damu da shi ba.
Ko kuma in ka fara, ta ina za ka fara ma?
Yawwa, ban damu da fim ba a lokacin. Sai aka zo aka ce mun na shiga fim na yi waye dai, suna ta lallashi na akan gashi gashi. Wallahi Allah sai samu ina da ubangida na, gaskiya na gode masa matuƙa, Sani Indomi. Har gobe ba zan daina gode masa ba, saboda ya fara ɗauka ta je Sani a wannan fim ɗin Bala Kafinta. Kuma alhamdulillah na gode ƙwarai da gaske. Ya saka ni a lokacin fim ya shiga raina. Aka zo aka saka ni a fim ɗin nan, aka bani wani role da muka fito ni da Ayatul Lahi Tabi. Saboda ya riga ni fara fim, ya yi min kace kace a cikin wannan sin ɗin. Abun ya ɗaure min kai, ya ban mamaki. Na ce to haka ake harkar fim a cikin wahala. Naga abun ya ci min mutunci a cikin abun da ya ba abun ya riƙe min raina.
Sai ka ji ranka ya ɓace.
Ya ɓaci, sai na ce to in Allah ya da in dai haka ake fim, in dai
Za ka rama a haɗa wani.
Za mu haɗa a bypass, za rama. To mutuƙa gaskiya na gode, na gode. Kuma masoya na su suke ƙara min ƙarfin gwiwar da wallahi zan dage da Na zo muka ci gaba.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, a yanzu sai dai ni kare jini biri jini.
Wallahi.
Ko neman ma ya kase mu. To na gode, alhamdulillah, ban cika baki ba, ina da iyayen gida mutuƙa a cikin fim, dan duk wanda ya fi ni uban gidana ne, ban taɓa rena wani ba. Kuma ƙalubale in ka same shi a cikin jama'a, tun su ne mun har sun daina. Wani ma ya karance ni yanda nake ma ba yanda suke tunani na ba ma haka nake Wa'inda suke tare da ni cikin sun nake zuwa in zauna, ba abin da na fi su, saboda fi sai Allah, Allah shi san duk bai wanda Allah zai bai mutum shi ya santa.
Ba hakan ba ne gaskiya.
Dan ina fim menene a ciki? Wani malamin Qur'ani ne ya fi ni, ni da nake fim din. Wani malamin boko ne ya fi ni, ni da nake fim din, saboda ya fi ni foundation a cikin rayuwa. Ni fim nake a yau, fim da siyasa duk teluwa ce. A yau zan iya sauka wani hau, ai duk gashi nan.
Komai lokaci ne.
Komai lokaci ne. Muna ganin wasu duk gashi sun hau, ba wani abu ne. In ka sa girman kai a ciki ba aikin banza kai. Kaga da dan fim da dan siyasa da dan kasuwa, wallahi in kai girman kai kanka kashi, domin duk jama'an nan su ne riban mu. Kar ka ki masoyinka duk inda kake. Ni ina da yadda da wannan abu. To ka ji dalilin nan.
To gashi mun zo mun same ka da wani aski a kanka, sunan askin dada ko? To a lokacin da ka je kai wannan askin, a'a saka aka kai, na ga a cikin shirin kwana 90 ma shine a kanka. A su suka ce kai, kuma wanda ƙalubale ka riska lokacin da ka fara wannan askin har ka shiga cikin gida?
To alhamdulillah, mutukar mahaifina yana duniya yana da rai, ba zan shiga gidanmu da wannan askin ba, saboda mahaifina ba zai taɓa da ko da fim ne ba zai da wallahi. Kuma mahaifiyata ma ta nuna ba ta so. San a shirin kwana 90 da wannan askin nake yi ba halina ba ne. A duk lokacin da na gama musu aiki ina cire shi, amma abin da ake nuna halayya ake nuna ta wasu mutane da suke da irin wannan yanayi. Wani zai gani zai ce dan iska ne, wani zai ce ba ni da tarbiyya, saboda yanayin kallon fim da zai mun. Ni ba zan yabi kaina ba, saboda Allah shi san daidai. Zan iya yaban kaina gobe tsinci kaina a cikin matsala, kuma lokacin da za ka gani ka ganni a cikin iskancin ko wani abu, jarabta ce, jarabta ce. To Allah ya samu dace.
Amin.
To gaskiya na samu ƙalubale dan babata ta yi min faɗa matuƙa. Na ce mata aikin kwana 90 nake, idan na gama ina asiya, kuma ta gani hakan ne, idan na gama ina cire. Kuma ita faɗan da take min kan na taɓa abin da zai ɓata wa addini na rai ko wani abu da sauransu. Gaskiya na gode mata, Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin.
Ina son mahaifiyata matuƙa, domin gaskiya tana kula da ni, kuma tana nuna min cewa duk ga yanda zan kula da rayuwata.
Gaskiya.
To na samu ƙalubale a wajen mutane ma, wani zai gani ce dan Allah ka aske, zan ce mata zan aske insha Allah, na gode, na gode. Akwai matar da take tafiya a mota, wallahi ban san ta ba, bata san ni ba, da ita da yarta ce a cikin mota, irin jeep ce ma haka, kawai tana kallo na sai ta taka birki. Har na wuce ta ce dan Allah, wai ta dinga kwalla min kira, har na jiyo, dan Allah zo. Ina zuwa ta ce kai ne kake kwana 90? Nace ni ne. Allah sarki, wallahi kana burge ni, Amma dan uwa, me yasa kake irin wannan askin? Sai na ce, eh, gaskiya ne hajiya, wallahi kuskure aka samu, amma yanayi ne na fim ɗin da nake musu yasa nake dan barin wannan aski. Ita ce mun, dan Allah ka aske shi. Na ji daɗi saboda duk duniya, barin gyama, farin jinin ka shi zai sa a soka.
Sosai.
Ƙasƙantar da kanka shi zai sa a soka.
Sosai.
Idan zaka mutunta uban wani, za a mutunta naka.
Sosai.
Idan zaka ci mutuncin baban wani, za a ci naka, ko mahaifiyar wani za a ci taka.
Gaskiya ne.
Mutuncin taka. Ni dai abin da nake tsinta, ban taɓa yadda in tashi da zan ci mutuncin tsoho ba. Ina ƙaunar duk wani tsoho wallahi, ko da kiristan da ni na san cewa ina da mahaifi.
Gaskiya ne.
To da ta gaya min wannan, na ji daɗi sosai, kuma na gode mata. Na ce mata, hajiya, zan askin Allah da ba za ki ƙara gani da shi ba, in dai ba aiki ne ba, ba za ki ƙara gani. Wallahi har kuɗi ta ɗauka ta banta, ce gashi, dan Allah ka cire. Na ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ban cire ba saboda aiki nake yanzu. Mun shiga season 4 5 na Kwana 90. To kun ji dalilin ni da isa na bar wannan aski, amma ƙalubale in na gama kawai ina askiya, kowa ya sani. To ka ji dalili.